Tabbata dukkaninmu muna da labari akan forex trading da kuma irin kuɗaɗen da ake samu a cikin forex trading. A hannu ɗaya kuma mun san irin asarar da ake tafkawa ga irin wanda bai san kasuwa ba kuma bai san ya yanayin tashin farashi da kuma saukarsa ba. Taƙaice, yin trading a cikin crypto ko kuma forex yana buƙatar ilimi mai zurfi, wanda yana buƙatar sanin yanayin kasuwa, halayen kasuwa da kuma yanayin tashin farashi da kuma saukarsa. Abin tambayar a nan shine, shin wani irin tsawon lokaci ne za ka iya ɗauka kamin ka samu wannan ilimin da za ka iya yin kasuwanci a cikin crypto? Na san yanzu ka fara tunanin a ina ne zan samu wannan ilimi da zan fara yin kasuwanci na crypto da shi? Relax, domin a cikin wannan bidiyon na kawo maka hanyar da za ka samu kuɗi online masu yawan gaske ta hanyar amfani da wannan kamfani. Wannan dai kamfani ne mai matuƙar quality kuma wanda za a samu kuɗi da shi sosai idan ka bi wannan bidiyon step by step. Qubit Cubes. Wataƙila ka taɓa jin sunan wannan kamfanin ko kuma baka taɓa ji ba. So whatever the case, a cikin wannan bidiyon zan maka bayani step by step akan wannan kamfani. Daga farko, wannan kamfani na trading, wato kamfanin da ake samun kuɗi a cikinsa ta hanyar yin trading. Abin tambaya a nan shine, ta yaya za ka samu kuɗi a trading bayan kai baka iya trading ba? No, a cikin wannan kamfanin kawai kana buƙatar ka saka kuɗinka, kamfanin su za su maka trading, sa'annan su saka maka percentage wanda a kullum za ka iya cire kuɗinka da ribarka a kowace rana. Wato ba buƙatar ka bar kuɗinka a cikin wannan kamfani, za ka iya saka kuɗinka a yau kuma ka cire kuɗinka da ribarka a yau kamar dai yadda ake yi a cikin sauran exchanges irin su Binance, KuCoin, Bybit da dai sauransu. Normally akwai hanyoyi guda uku da za ka iya samun kuɗi a cikin wannan platform. Na farko shine ka saka kuɗinka, wannan platform ɗin su maka trading da kansu, kai kuma kana samun percentage wanda za su baka a kullum, kana riƙa withdrawal ba tare da ka matsar da rayuwarka ba ta hanyar duba kasuwa da kuma matsar da kanka akan technical analysis. Hanya ta biyu shine za ka yi amfani da free signal da ake bayarwa a cikin wannan kamfani, ka je ka yi amfani da ita a cikin Binance, Bybit, KuCoin da duk wata exchanger da ake yin spot trading, kuma ka yi amfani da ita ka samu kuɗi ta hanyar yin trading. Sai dai kun san idan ka shiga kasuwa da kanka, so dole za ka tsaya a ko da yaushe kana duba kasuwa, ina ta tafi, ina ta je, ina ta dawo, ina za ta tafi. So ka ga wannan abu ne wanda kai karan kanka a cikin ranka ma za ka ji ba natsuwa. Amma a lokacin da ka zaɓi mataki na farko shine ka saka kuɗi a maka trading, so a ko da yaushe kawai aikinka shine bayan lokacin da ka zaɓa ka dawo ka yi withdrawal na kuɗinka ko kuma ka bari zuwa gobe ka ƙara yin trading. Hanya ta uku shine ana samun kuɗi ta wannan platform ta hanyar mining na coins. Wato suna da coins nasu wanda za ka iya mining a cikin wannan kamfani, wanda wannan coins ɗin idan ka tara za ka iya canza shi zuwa dola, kuma sa'annan sai ka turo kuɗinka zuwa account ta hanyar naira ko kuma dola zuwa Binance ko Bybit ko duk inda kake buƙatar ka tura kuɗaɗenka. I know mafi yawan mu muna tsoron yin investment saboda gudun risk. So a haƙiƙanin gaskiya shine a kowane irin lamari akwai investment, in ma kasuwanci na fili, in ma kasuwanci na online. So wannan kamfani yana da quality sosai da kuma alamomi da suke nuna cewa za a samu kuɗi over and over again a cikin shi. Aƙalla za ka iya samun abin da ya kai daga irin 500,000 zuwa miliyan 1, ya danganta ga yadda ka ɗauki wannan platform da muhimmanci. Me yasa nake cewa haka? Akwai abubuwa da ya kamata ka lura da su a cikin irin companies irin wannan. Na farko, daily profit na wannan kamfani is 1.9 to 3%, ma'ana abin da kake samu shine 1 to 3% na capital ɗin da ka yi trading da shi a cikin wannan platform. Wannan hanya ce ta farko da ake gane kamfanika irin waɗannan suna daɗewa ta hanyar ba da percentage kaɗan. Kasancewar duk kamfanin zai baka percentage kaɗan, kenan zai daɗe ana cin more shi, ana cin gajiyar shi, saɓanin wanda zai baka percentage mai yawa a cikin ƙanƙanin lokaci. Wannan yana nuna cewa to wannan ba zai daɗe ba. Kun ga kasuwanci mafi riba shine kasuwancin da kullum za ka riƙa samun wani abu ko da ba da yawa kake samu ba, ya fi sama da wanda za a ce idan ka samu rana ɗaya za a sake watanni ko kwanaki da yawa baka sake samu a cikin wannan kasuwancin ba.
Da a ce a baka da yawa a lokaci ɗaya, daga ƙarshe a cikin ƙanƙanin lokaci kamfani ya tafi, gara wanda zai baka ƙaramin percentage sa'annan kuma ka ci gaba da samun kuɗi over and over again a kowane lokaci. Mafi yawan mu abin da yake kai mu shine muna yin rushing.
Zuwa ga irin kamfanukan da suke ba da high percentage, wanda cikin ƙanƙanin lokaci mutane bayan sun duƙufa sun ba da kai cewa za su samu kuɗi da wuri, sai kasance waɗannan companies ɗin sun tafi ba tare da sun ci moriya ba. Na biyu da za ka lura da shi shine wannan kamfanin suna da monthly salary, ma'ana a duk lokacin da ka tara active members guda 10 a ƙarƙashinka, za ka iya samun $80 a matsayin albashi na duka wata, wanda ya kai kimanin 100,000 da wani abu a yanzu lokacin da nake magana kenan. Wanda team ɗinka yana ƙara girma, albashinka yana ƙara girma. Imagine a watan ka na farko kana da active members guda 10 a cikin wannan kamfani, ka fara receiving na 100,000 duka wata kenan. Wannan fa banda daily commission da kake samu daga trading da suke yi, sa'annan banda kai kuma commission naka da kake samu a cikin wannan kamfani. Na uku, ka shiga a cikin Telegram channel nasu, zaka ga yadda suke buɗe office office a cikin ƙasashe daban-daban. A yanzu haka sun buɗe office a cikin Kenya, wanda wannan ya nuna cewa wannan project ne wanda suka shirya masa, project ne mai ƙarfi wanda zai ɗauki dogon lokaci ana amfani da shi. So a yanzu ba mutane da yawa ne suka san da shi ba suka fara da shi. Ya kamata kuma a ce kana cikin mutane na farko da za su fara amfani da shi. Babban abin burgewa a cikin wannan shine za ka yi amfani da naira ta gefen saka kuɗi, kuma za ka yi amfani da ita ta gefen cirewa. Sabida haka baka da doguwar matsala ta hanyar amfani da wannan kamfani ɗin. So ba tare da ɓata dogon lokaci ba, kai tsaye zan je in nuna muku yadda ake register, yadda ake deposit, yadda ake withdraw, da kuma yadda ake mining, da kuma idan amfani kake so ka yi da free signal, yaya za ka yi amfani da ita a cikin wannan kamfani. Link ɗin za ka register da shi yana a description na wannan bidiyon. Kana zuwa ka danna, kai tsaye zai kawo ka zuwa page kamar haka. Daga nan ka saka email address, ka danna akan create account. Kana danna akan create account, zai kawo maka wannan page. Ka saka username, misali Hikima and Fasaha TV, sannan sai ka zo ka saka password. Ka yi confirming na password. Daga nan zaka ga email address naka ya bayyana a nan. A nan ƙasa zaka ga ainihin invitation code ne, ka bar shi a yanda yake, sai ka danna akan send code. Za su tura maka OTP ta email address kamar haka, sai ka je ka yi copy na wannan OTP ɗin, sai ka dawo ka yi pasting a nan. Daga nan sai ka danna akan complete ko kai submit. Kai tsaye ka kammala registration, ba wani wahala yake da shi ba. Okay. Bayan ka kammala registration, page zai fara kawo maka shine wannan. Kai scrolling a ƙasa, za ka ga yadda tsarin nashi yake. Amma abu na farko da za ka yi shine a can sama wancan icon da kake gani na alamar profile picture, so ka danna shi. Kai tsaye zai kawo maka dashboard naka kamar haka. So idan ka duba akwai recharge, withdraw, transfer. Abin da za ka yi shine sai ka danna akan recharge, saboda kai tsaye yanzu zan nuna muka yadda ake recharging a cikin wannan platform. So bayan ka danna akan recharge, za ka iya recharging ta USDT ko kuma Naira idan wata ƙasa kake, kuma ga currency ƙasar nan. So idan kana da USDT, kai za ka yi amfani da ita, idan baka da ita kuma za ka yi amfani da Naira. So ni zan yi amfani da Naira. So kana dannawa akan Naira, zai kawo ka wannan page. Idan ka duba za ka iya farawa da 20,000. So idan ka duba akwai 50,000, 100,000. So kuma dai nawa ka saka, akwai wanda sun saka fi da kai. Kawai ka sa wannan a ranka. A yanzu a ce waɗanda suka saka ba su nake son saka ba, zan iya zuwa nan in yi typing, misali daga 20,000 abin da ya sama 30,000, 150 zan iya sakawa, sai in je in yi deposit. So ni a yanzu zan saka 100,000 a ciki, don haka zan zaɓi 100,000. Daga nan sai in zuwa ƙasa. Zan zaɓi transfer to bank, sannan sai in danna akan submit. A yanzu kai tsaye zai ɗauke mu zuwa page da za mu yi payment, ta yadda za a ba mu account number da kuma ainihin bankin da za mu tura kuɗaɗe. So wannan automatic ne, it is instant recharge, kai tsaye kana yi zai shigo. Don haka bayan sun kama wannan pejin, za mu zo za mu ga cewa ga account number nan, za mu yi copy na account number, sai ka je ta inda za ka turo kuɗin, sai ka fara. So ni zan yi amfani da PalmPay, don haka kai tsaye zan je zuwa PalmPay. Kuma ta so kammala wannan transfer ne a cikin mintuna 10. So don haka bayan na copy na account number, na je a cikin PalmPay na, zan yi pasting kamar haka. Ina yin pasting, su wani lokacin za su nuno maka account ɗin kai tsaye. Idan ba su nuno ba, ka danna akan select bank, sai ka zaɓi bankin kamar haka. Ko ka duba a can Moniepoint suka bamu, don haka zan zaɓi Moniepoint kamar haka. So za ku ga sunan ya fito lafiya lau kamar haka, daidai wanda suka bamu akan wancan account ɗin. Don haka kai tsaye zan danna akan next, sannan sai in danna akan confirm. Daga nan zai kawo ni wurin saka amount, sai in saka amount ɗin da zan tura. So bayan na kammala saka amount, idan ka duba ƙasa da adadin da zaka tura, za ka ga an rubuta add note, sai ka taɓa shi, zai buɗe maka wurin saka rubutu kamar haka. Ka koma a cikin website Ɗin za ka ga inda suka saka note, so sai kai copy na wannan rubutun da suka baka. Kai tsaye sai ka koma ta inda kake yin payment, sai kai pasting na wannan note ɗin. So yanzu zan koma a cikin PalmPay sai in pasting. So wannan ya nuna cewa idan za ka yi transfer ta irin waɗannan payment method ɗin, su kai amfani da application, kada ka yi amfani da USSD, saboda a USSD ba za a baka dama ka saka wannan note ɗin ba. To a yanzu transfer ta ta kammala successfully. Yanzu zan koma a cikin wannan website ɗin. A can ƙasa za ku ga inda aka saka "I have made the payment". So sai ka danna akan wannan button ɗin. Zai kawo maka wannan page kamar haka. Za a ce ka saka first name da kuma last name na sunan wanda ya tura kuɗin. In case yana yiwuwa ba kai bane, wani ka ba ya tura maka, so za ka saka sunan shi da na baban shi a nan. So kana sakawa suka yi submitting, za ka ga cewa kai tsaye sun nuna "payment successful". Don haka payment ɗina ya hau. To ba tare da ɓata lokaci ba, zan koma a cikin website ɗinmu na ainihin Qubit Corp. Sai haka zan yi back. Bayan na yi back na kawo a cikin website ɗin, zan muka duba a record, za ku ga sun saka min $65. Don haka idan na yi back na yi refreshing, za ku ga balance ɗina $65 sun hau kamar haka. So a yanzu kai tsaye za mu je ga yadda ake trading a cikin wannan. To ka danna wancan arrow ka koma a home page. Idan ka koma a home page, a can sama za ka ga inda aka rubuta Shop Cube. So za ka danna akan wannan Shop Cube ɗin, zai buɗe maka page kamar haka. Ta inda za ka ga ainihin bot nan guda uku: akwai mai aiki 4 hours, akwai mai aiki 12 hours, akwai mai aiki 24 hours. So wanda yake aiki a yanzu, ba zan iya yi na 24 hours ba saboda balance nawa bai kai $100 ba. Idan kana so ka yi 24 hours, ka yi deposit na abin da ya kai $100 abin da ya sama. To ni zan danna buy akan na 12 hours, daga nan sai in danna akan confirm. To za a ce in saka quantity, sai in danna akan 1. Ma'ana kenan idan kana da kuɗi da suke da yawa fiye da $60 kuma kana so ka yi trading na 12 hours, za ka iya sayen bot fiye da ɗaya na 12 hours da balance ɗin da kake da shi. So yanzu bambancin su shine idan ka sai na 12 hours ko na 4 hours ko na 24 hours, to sai wannan lokacin ya shiga za ka dawo, ya cika, za ka dawo ka cire kuɗinka da kuma ribarka a cikin wannan website ɗin. Idan ka duba a wannan gefen kaɗan, za ka ga inda aka saka payment 0.2. So ma'ana kenan za ka biya 0.2 domin sayen wannan bot ɗin ƙwaya ɗaya. Daga nan za ka zo a ƙasa ka saka payment password. Bayan ka saka payment password kamar haka, sai ka danna confirm, zai nuna maka "purchase successful" kamar haka. Sai ka yi back ka koma a home page, sai ka danna akan cube. Kana dannawa sai ka danna wannan alamar ta plus icon. Daga nan za ka ga ainihin sun kawo ka page kamar haka. Ka danna inda aka saka "please select cube", sai ka zaɓi na 12 hours idan shi ka saya. Ni na zan zaɓi shi saboda shi na saya. Wurin amount ka saka wanda za ka trading da shi, ni zan saka all. A nan ƙasa kuma sai ka zo ka zaɓi server. So ni zan zaɓi server 1. Za ka iya amfani da ita kai ma. Daga nan sai ka scroll a ƙasa, sai ka danna akan button ɗin da aka rubuta create. So kai tsaye za ka ga ya nuno maka wannan yana loading, sai ka jira shi ya kammala. So bayan ya kammala wannan loading ɗin, kai tsaye za ka ga ya nuna maka cewa running. Ma'ana yanzu ka riga ka sai bot ɗin kuma yana maka trading. Kawai za ka jira waɗannan awannin, in 4 hours ne ko 24 hours, idan lokacin ya kammala za su kawo maka kuɗinka akan dashboard. Za ka iya dawowa ka cire kuɗin gaba ɗaya ko kuma ka ƙara yin trading gobe idan kana da buƙata. To yanda ake mining shine za ka sake dannawa akan wancan profile dashboard. So bayan ka danna akan wannan dashboard ɗin, zai kama kamar haka. Za ka ga inda aka rubuta miner, sai ka danna akan wannan button ɗin. Za ka ga ya maka page kamar haka, so sai ka danna akan mining. So kana dannawa, ni already na yi mining, don haka zan yi collecting a yanzu. So daga nan kuma zai ci gaba da maka mining kamar haka. Inda waɗannan coins ɗin za ka iya canza su zuwa dollar, ka yi withdraw ko kuma ka ci gaba da trading a cikin wannan platform. So kun ga wannan kamfani ɗin ana samun alkhairi sosai a cikin shi. Idan kuma withdraw kake so ka yi, kai za ka iya zuwa ka danna akan wannan button na withdraw. Nan ma za ka iya withdraw ta USDT kuma za ka iya withdrawal ta naira. Duk wanda kake so za ka iya yi. So kamar yadda kuke gani, minimum abin da ake farawa da shi shine $10. Idan kana $10 za ka iya fara trading. Haka zalika idan kana so ka yi withdraw, idan kana $10 za ka iya withdraw. So kun ga withdraw kowane lokaci za ka yi saboda ka saka $10, kaga already koyaushe kana da minimum withdraw idan dai so kake ka cire capital naka gaba ɗaya kenan. Ga wanda ke son yin trading sama da $100, akwai buƙatar KYC. Don haka za ka zo ka danna akan KYC. Ka tabbatar ka yi KYC idan kana so ka yi trading na sama da $100. So bayan ka danna KYC, ga su nan, za ka saka sunanka, first name, last name, Sai ka zaɓi abin da za ka yi KYC da shi, voters card, national ID card, international passport. Daga nan sai ka saka documents number, sai ka ɗora hoton ka, shikenan kai submitting na KYC, ba wani wahala yake da shi ba. Idan kuma inviting za ka yi, za ka zo za ka danna akan invite. So kana dannawa zai kawo maka feji kamar haka. Za ka yi copy na link naka, ka yi sharing zuwa ga 'yan uwa da abokan arziki. Duk wanda ya rijista, at least kullum za ka iya samun 10% na trading da yake yi a cikin wannan ainihin kamfani. So saboda haka wannan dama ce gaskiya da za ku yi amfani da ita. Wannan shine takaitaccen bayani akan wannan. A gaskiya idan mutum yana da dama ya jona a tun yanzu, saboda a yanzu haka bai yawaita ba, musamman a nan arewaci. So kama a ce mutane da yawa sun shiga a cikin shi, so kai already ka riga ka gama moruwa ma da shi, kawai ƙari kake ta yi a kowane lokaci. Saboda haka wannan dama ce da za a yi amfani da ita. Kada a manta kuma a tura ma 'yan uwa. So wanda yake da damar yi ya yi kamun ya kasance mutane sun fantsama a ciki. So kai already ka daɗe kana cin gajiyar abin. So link ɗin da za a register na description na wannan bidiyon, sannan group ɗin ma yana akan description na wannan bidiyon. Za ku iya shiga group ɗin domin update a kowane lokaci akan wannan da ma sauran updates da kuma tambaya da wasu abubuwa makamancin haka.